Bismillahir Rahmanir Rahim. Allah, na roƙe ka ya Allah, dan girman ka, dan zatin ka, dan tsarkin mulkin ka, dan kudura da irada Allah, wannan aiki da na haɗa asiri na raba aure ya Allah tsakanin wannan baiwa Allah da wannan bawan Allah, auren an yi shi ba ta so, ba ta ƙaunar shi, ba ta ƙaunar mai ƙaunar shi ya Allah. Asiri ya mata ya aure ta ya Allah, ya mallake ta, ya mallake uwarta ya Allah. To wannan aiki da nake ina yi na karya asirin ya Allah, ka wannan aiki da nake na cusa mishi baƙin jini, ta ji ba ta ƙaunar mai ƙaunarsa ya Allah, ya ji bai ƙaunar mai ƙaunarta ya Allah. Ya Allah, ka karya wannan asiri da ya mata ya Allah, ka raba auren nan Allah, baiwa Allah nan ta auri mijin da take so dan darajar Annabi Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Allah, wannan kunkuru ya Allah da zan saka shi a wannan ruwa, na haɗa wannan asiri tare da shi, duk inda ya kaɗa wannan asiri yana tare da shi, inda ya kaɗa wannan mijin mata ya Allah, ya kaɗa ya sake ta dan dolansa cikin ruwan sanyi ba tare da sun yi hayaniya ba, ya ji baya ƙaunar mai ƙaunarta ya Allah, ya sake ta. Asirin kuma ya Allah na karya shi har gaban abada, ba zai ƙara tasiri ba darajar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah, ka ba mu bayin Allah dama na wannan guri da na zo gurin nan ya Allah, aljanin da ke ruwan nan ya Allah, tun daga kan ya zubu su, dan kabu su, ablijin, manijin, shashijin, kambejin ya Allah, wannan asiri da na zo haɗawa ya Allah, ka taimake ni ya Allah, ka biya buƙata darajar Annabi Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Aljanun gurin nan ya ifritu muna jin, ya mukan jamu, ya shankusu, ya rijisu, ya faɗa fa, ya ilu, ya rakarka, ya ilu. Ga wannan aiki na zo da shi gurin nan Allah, ka ba mu aljanun nan dama su amshi aikin nan, buƙata ta biya cikin gaggawa. Je kada ikon Allah, darajar Annabi Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Je kada ikon Allah, asiri yayi da yadda bi idanillahi. Je ka bawan Allah, je ka duk inda ya kamata, duk inda ka je wannan bawan Allah ya je ya saki wannan mata cikin gaggawa, ko yana so ko bai so ya Allah, darajar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah, ka biya buƙata dan ikon ka, dan zatin ka, dan tsarkin mulkin ka ya Allah. Duk inda ya kada wannan bawan Allah ya kada ya Allah, ya sake ta ko yana so ko bai so, darajar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya Allah, ko yana so ko bai so ya Allah. Ya ifritu mina jinni, ya mukan jamu, ya shankusu, ya rajisu, ya faɗa fa, ya ilu, ya rakarka, ya ilu, ya dam da ya ilu. Ya ifritu mina jinni, ya mukan jamu, ya shankusu, ya rajisu, ya faɗa fa, ya ilu, ya rakarka, ya ilu. Ya Allah, ka sa buƙata ta biya cikin gaggawa. Allah, ka kashe auren nan tsakanin wannan mata da wannan bawan Allah, ta auri mijin take so, darajar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah, auren dole aka yi mata, Allah ka biya buƙata Allah. Allah, in ci arzikin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam dan hasken Ka'aba da Madina. Allah, ka biya buƙata ya Allah, darajar Annabi da Alkur'ani girma. Ga na a wannan aiki dam da nazo wannan dam ya Allah, buƙata ta biya ya Allah. Aljanin da ke wannan guri tun daga kan ya zubu su, dan kabu su, abilijin, maneji, shashidin, kamijin, ya ifritu muna jin, ya mukan jamu, ya shankusu, ya rajisu, ya faɗa fa, ya ilu, ya rakarka, ya ilu. Aljanun gurin nan ya Allah, ga bawan Allah kunan na kawo shi wannan guri da niyan buƙata ta biya, ya saki wannan mata cikin gaggawa, darajar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Buƙata ta biya da dan Allah. Allah, ka biya buƙata ya Allah. Duk inda ya kada ya Allah, ya nutse ya tafi ya Allah. Duk inda ya kada ya Allah, wannan bawan Allah ya saki wannan mata cikin gaggawa ya Allah, tafkar yankan wuka ya Allah, buƙata ta biya darajar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Buƙata ta biya da izinin Allah. Allah, ka biya buƙata.
Wato duk wanda ya je karanta kissar Sayyidina Umar radiyallahu anhu lokacin da ya zama khalifan musulmi baki ɗaya, sai da ya aika wa duk gwamnoninsa cewa duk inda aka ga masihirci da wanda ake mawa, ya ce hukuncin su hukuncin kisa ne, kamar da Imamu Zahabi ya kawo a cikin Kaba'ira. Ya ce ban ga wani hukunci da ya dace da masihirci da wanda ake wa sihirin ba sama da hukuncin a kashe su. Idan kana duban matsalolin al'umma, kashi 80 cikin 100 wallahi wayannan mutanen su ne matsalolinmu. Kuma duk inda mutanen nan suka yawaita, to ba yadda za a al'umma a zauna lafiya, ba yadda za a zumunci ya daidaita, ba yadda za a aure ya daidaita. Su wayannan mutanen ba za su bari a zauna lafiya ba. Idan kuka duba wannan littafi, ga ta nan a hannuna, Allah ya sa mai kallo yana iya ganin ta da kyau, sai dai wataƙila rubutun ne ba zai bayyana muku da kyau ba, amma dai kuna ganin littafin. Gata sunan littafin Manba'u Usulin Ramli المشتمل على 80 درسا في أصول علم الرمل المسمى الدرة البهية في علوم الرملية. So wannan littafi yana koyar da zallan bokanci, duk abubuwan da wayannan mutanen suke yi na irin wannan kulumboto da sauransu, to za ka samu suna samo shi ne ta hanyar wayannan littafan. Wannan littafi duk wanda ya siye shi yana siyan shi ne don ya koyi yadda ake bokanci, yadda za a raba mata da miji, yadda za a talauta mutum a masa sihiri ya talauce, a masa sihiri ya haukace, yadda za a ba wa barayi sa'a, Su ringa harkar tsafin su, 'yan kidnappers da sauran abubuwa da wannan littafin gata duk a ciki za ka koyi wannan abin. Bokanci ne zalla. Na mallaki littafin ne saboda kasantuwar in san ilimin sharri kafin sharri ya riske ni, kamar yadda Hudhaifa radiyallahu anhu suka yi da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, cewa mutane suna tambayan manzo Allah game da alkhairi, sai na zo ina tambayan manzo Allah game da sharri saboda tsoron kar wannan sharri ya suke ni ba tare da na sani ba. Sanin ilimin sharri yana daga cikin addini don gujewa sharri. So za ka samu wannan littafin ya tattara duk bala'in da wayannan mutanen suke a yau. To kaga ana so a yi maganin wayannan mutanen, na farko wayannan littafan sai an dakatar da su a duk ƙasar da ake son ci gaba. Wanda yake siyar da wannan littafin, wanda ya siya a hannun, sai ce wallahi ba littafin da yake cinikinta irin wannan littafin, in dai zai siya ta zai kare, kuma ga tsadan bala'i karama. A ga littafin ba ta da girma amma ga tsada. So a taƙaice, idan muka je muka duba kisan Sayyidina Abubakar radiyallahu anhu, za mu ga cewa Sayyidina Abubakar yana da wani bawa. Dan nuna muku kyamatar aikin 'yan duba irin wannan da kuma bijirewa duk abin da suke da gujewa duk wani mu'amala da su. Yana da bawa da ya rubuta masa, ya mukataba da shi cewa idan ya kawo adadi kaza na kuɗi ko na wani abu na dukiya zai zama da ma'ana Sayyidina Abubakar zai yanta shi, ya ba shi dama ya fanshi kanshi da wani adadi na dukiya. Shi wannan bawa ya kasance yana yawan zuwa yana aikin shi, yana zuwa yana kawo masa Sayyidina Abubakar wannan kuɗi. Wata rana sai zo Sayyidina Abubakar da nono, sai Sayyidina Abubakar ya sha. Bayan Sayyidina Abubakar ya shanye, sai ya ce wa Sayyidina Abubakar, "Ka san nonon me ka sha?" Sai ya ce, "A nono na sha." Sai ya ce, "A nonon ka san hanyar da aka samu ta?" Ya ce, "A." Ya ce, "Ya kasance a jahiliya namu wani bokanci ta suddabaru." Ya ce bokancin ma yaudaran shi ne, ba asalin bokanci ba. Dan ya nuna maka a kaso 100 na bokaye, kaso 80 dukkanin su ɗan 419, ba asalin harkar bokancin ba duka ne suke yin ta, kawai wasu da barbaro suke amfani da shi don su sa ci kuɗin jahilai, da amfani da sihirul kalam da sauran abubuwa makamantan wannan don wawantar da mutane a kwashi dukiyarsu. Sai ya ce masa, "Ai wani nan ba bokanci a jahiliya ya bai biya ni ba sai yanzu, sai ya biya ni da wannan, shine na kawo maka." Sai ya ce saka ci. Sai na Abaka ya sa hannu a bakinsa ya kakalo amai, shi da ya amai da duk abin da ke cikinsa, saboda kasantuwar wannan abin da Sayyidina Abubakar ya ce ya san haramun ne, kuma wannan harka harka ce ta haramci. So a taƙaice kaga a nan wajen yana nuna maka cewa harkan bokanci ba harka ba ce ta Allah. Kuma duk da a cikin maganarsa za ku ji magana yake amma wata auren dole, kuma zargin an mata sihiri, auren dole, sannan zargin an mata sihiri, yake so ya wato ainihin yi amfani da wannan daman ta sihirin shi, shi kuma ya warware sihiri. Ma'ana ya zama warware sihiri da sihiri kenan. To warware kuma sihiri da sihiri a musulunci haramun ne, domin ba a gyaran barna da barna, ba a gyaran barna, ba a kawar da barna da barna. Shi yasa za mu ga cikin Qur'ani Allah da ya tashi maganar sihirin nan sai ce wa taba'u ma tatlu shayatin ala mulki Sulaiman, sai ce wa ma kafara Sulaiman walakinna shayatin kafaru, sai ce yu'allimuna an-nasa sihra wa ma unzila ala al-malakaini bi Babila Harut wa Marut, sai ce wa ma yu'allimani min ahadin hatta yaqula inna ma nahnu fitnatun fala takfur wa yata'allamuna minhuma ma yufarriquna bihi bainal mar'i wa zawji. Kaga wa yata'allamuna minhuma, suna wato abin da ya shafi, kaga a cikin al'amuran su akwai abin da ya shafi raba tsakanin mata da miji. To kaddara ko auren dole aka mata, to hanyar da aka bi dan aurore ta wato hanya ce wacce ita ma duka barna ce kan barna, ko kuma ballala tsinu bullan kenan. So sannan kuma abu na gaba, za mu ga cewa gaba ɗaya aikin masihirta Allah ta'ala ya lalata ta, kuma ya nuna cewa babu wata nasara da cin gajiya mai kyau game da abin da ya shafi sihiri, kamar yadda Allah subhanahu wataala yake cewa inna ma sana'u kaida sahirin wala yuflihu sahiru haythu ata. To kaga a nan ya nuna maka cewa shi mai sihiri ba zai taɓa yin nasara ba. Sannan za mu ga a kissan Annabi Musa da Samiri, za mu ga a cikin kissar Annabi sallallahu Musa ya ce qala fa ma khatbuka ya Samiri, sai ce qala basartu bima lam tubsiru bihi فقبضت قبضة من أثر الرسول فنبذتها وكذلك سولتني نفسي. Annabi Musa ya ce masa qala fadhhab fa inna laka fil hayati an taqula la misas, sai ce wa inna laka maw'idan lan tukhlafa Wanzur ila ilahika alladhi dhalta alayhi akifa lanuharriqannahu thumma lanansifannahu fil yammi nasfa. Innama ilahukum Allahu alladhi, hadde zuwa da ƙarshe. To kaga idan muka duba a nan wajen ya nuna hatta Samiri kaga da ya bi wannan hanyar da ba Allah yake so ba. Ƙarshe Annabi Musa ya lalata sihirin, ya kuma wato ainihin wato lalata duk wani abin da Samiri ya zo da shi don ya fitar da mutane, saboda kasantuwar wannan din ba hanya ba ne na isa zuwa ga Allah subhanahu wataala. Haka na yi karo da wani bidiyo a media na wani wato ainihin wani kuɗin Najeriya ne ya bar nan Najeriya ya tafi can wata ƙasa Dubai, ya je shi ma zai bukanci a can. 'Yan sandan Dubai suka kama shi. 'Yan sandan Dubai suka kama shi. Bayan sun kama shi sai yake nuna cewa ai abin da ya zo da shi na sihiri kamar ayar Qur'ani ne, kuna ganin ta. To bayan an kama shi ne nan kuna gani, za ku iya gani a ciki nan a Dubai ne 'yan sandan Dubai suka kama shi. Shi ma ya tafi can zai harkan bokancinsa. 'Yan sandan Dubai suka nuna cewa su fa ba a musu wannan a ƙasarsu. Da haka suka kwashe da harkar duk abin da ya zo da shi na bokanci, sannan suka kuma kama shi, suka nuna cewa ba za su bar irin wannan abin a ƙasarsu ba. To haka ya kamata kowace ƙasa, duk inda aka san wayannan mutanen suna nan, a dakatar da su, a dakatar da su, su daina harka irin ta sihiri, su daina kawo mutane tashin hankali da masifa. Ana warware sihiri ne ta hanyar Qur'ani da Sunna, domin Allah ta'ala ya tabbatar mana da cewa wato shi Qur'ani waraka ne. Kul huwa lillazina amanu hudan wa shifa, waraka ce kuma shari'a ce, kuma ana iya warware ta, kuma mun sha yi mun warware da yawa ta hanyar kuma Alkur'ani mai girma, kuma Allah ya ba da nasara. Dan haka muna roƙa Allah ta'ala ya tsare mana imanin mu, mutane su yi su wato ainihin kula dangane da bin hanyar batattu. Kar ku yadda ku bi hanyar du'atu ala abwabi jahannama, kar su zo su raba ku da imanin ku saboda dan wata buƙata da kuke da shi na duniya. Allah subhanahu wa ta'ala nake roƙo ya datar da mu, ya kuma tsare mu, ya tsare mana imanin mu. Wallahu ta'ala a'lam.